Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kakku la'anci kanku, kakku la'anci matanku da 'ya'yanku, kakku la'anci dukiyarku. Saboda kakku dace da lokacin da in an yi tsinuwa Allah yake cewa amin ta faɗa muku. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam zai tafiya, wata mata tana kan taguwarta, sai taguwar ta dinga mata tutsu, sai ta ce tsinanniya. Sai Annabi ce a tsaya. Ina matar da ta ce wa taguwar ta tsinanniya? Ta ce gani. Ina taguwar da kika ce wa tsinanniya? Ta ce ga ta. Ce to a cire ta daga cikin tawagata, ba zan yi tafiya da tsinannen abu a cikin tawagata ba. Sahabin yake cewa wannan taguwa ya ganta ta lalace a cikin gari, ta zama mahaukaciyar taguwa tana ta yawo saboda bakin wannan mata ya kama ta. Wasu gani suke ai ba laifi tunda dabba ce, dan na ce tsinannen rago ko tsinanniya akuya ko tsinannen sa ko shegen sa, ai ba wani abu ba ne. To shegantaka ce za ta bi shi, wata sai ya yi tutsu ya harbe ka da kafa tunda ka ce masa tsinanne. To da ka a kiyaye wannan.